Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri. Wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake so zai mallake budurwarsa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa. Ga laƙani na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana so zai mallake budurwarsa, saboda wani saurayin za ka samu yana da budurwa, yana son budurwar nan tasa, amma budurwar tasa tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Shi kuma ya rasa yanda zai yi, yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya yi amfani da wannan sirri ta yanda zai mallake budurwarsa, saboda ta riƙa son sa, saboda ta riƙa ƙaunarsa, saboda hankalinta ya dawo kansa, saboda ra'ayinta ya dawo kansa. Ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Sai dai in saurayi bai yi shi akan budurwarsa ba. Amma duk saurayin da ya yi amfani da wannan sirrin mallakar, to zai mallake budurwarsa, za ta so shi, za ta ƙaunace shi, hankalinta zai dawo kansa insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri yana zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar, aurenta zai yi, amma ita budurwar tasa tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya, tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna mar ba ta damu da shi ba. Ko idan ya je ƙofar gidansu ma ya aika ta zo sai ta ƙi zuwa. Ko idan ya kira ta a waya ma sai tana ƙin ɗaga kiransa. Ko idan ya mata magana ta WhatsApp ma sai ta share shi ta rabu da shi. Shi kuma ya rasa yanda zai yi, yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwar nan tasa, saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske mujarrabi insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar, duk namiji saurayi da yake so zai amfani da wannan sirrin, to da farko mutum zai sa, duk namiji saurayi da yake so zai amfani da wannan sirrin mallakar, to da farko mutum zai samu farar takarda, zai samu tawada, zai samu alƙalami. To kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan, kai ma haka za ka rubuta. To za ka ga mimun ɗin nan da aka buɗa, kai ma za ka buɗa shi. Za ka saka sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, to za ka naɗe wannan takardar ne sai ta zama laya. Bayan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta, za ka bari sai ƙarfe 2n dare ya yi. Idan ƙarfe 2n daren nan ya yi, to sai ka tashi sai ka yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ka yi sallama za ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100.
Sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Bayan ka ɗaura to sai ka ƙudurce niyya, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin makisina fi abada da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance." Sai ka faɗi sunan budurwar taka, sai ka faɗa: "Da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. Allah ka karkato da hankalinta kaina. Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni. Allah ka lallaɓa zuciyarta da sona da ƙaunata." To mutum zai yi wuridin makisina fi abada kullum 3000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samo fararen kaji guda huɗu, sai ka zo sai ka yanka su. Idan ka yanka sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ka toni rami a jikin randa ta ƙasa sai ka binne ta. To wallahi wannan sirrin duk namiji saurayi da yake so ya mallaki budurwarsa, in dai ka yi amfani da wannan sirrin kamar yadda muka faɗa, to za ka mallaki budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka. Hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, Allah Ubangiji ya taimake mu, kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya masa. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka, samun mijin aure, kasuwanci dai da sauransu. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.